To yanzu za mu buɗe layi don mu ji kowa a cikin ayyukan nan wanne kake yi don ka ƙara, don ka ji cewa Allah yana son wannan aikin. Sannan wanne ne ba ka yi ka ci gaba da yi, wanne ne kuma ya zama cewa baka ma saba yi ba sai ka yi ƙoƙari ka dinga yi. Fatanmu duka shine Allah ya sa mu cikin waɗanda yake son sa, muke son sa, yake son mu. Domin ba wai ka so Allah ba, shi Allah yana son ka shine babban al'amari. To Allah ya sa mu cikin waɗanda suke son Allah, Allah yake son su, waɗanda za su rabauta da shiga inuwa al'arshi ranar alkiyama. Assalamu alaikum. Assalamu wa alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Wace ce daga ina?
Ina magana da Afirka TV ne?
Eh, wace ce daga ina?
Ko ba buɗe an Harira ce daga Guru Yobe.
Daga ina?
Guru Yobe.
Ok, daga Guru zaki ce Yobe. Harira sunanki? Harira?
Na'am.
To, me kin ji muna magana yau akan abubuwan abin arziki da ya kamata ka yi, ka zama mai kyauta, mai kula da sallah, mai sada zumunta, don Allah yana son waɗannan ayyukan, mai haƙuri, mai gaskiya, mai amana, mai kula da sallah, ayyukan farilla akan lokaci. Me zaki ce?
Na'am.
Biki ji ba Harira? Ta Harira ba ta ji mu sosai daga Yobe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wace ce daga ina?
Hello?
Wace ce daga ina?
Wannan wani kira.
To ke kya yi barbanci?
Na?
Wace ce daga ina? To wannan ta yi barbanci kuma gashi ni ban iya barbanci sosai ba, da na ba ta amsa. Assalamu alaikum. Halo? To mun ji dai ayyukan da Allah yake so ko aikin da Allah ya fi so, waɗanda da mutanen da Allah ya fi so, wanda muke fata mu irin waɗannan ayyuka da muka ji domin mu samu shiga cikin wannan gayya ta waɗanda suka fi son Allah. Na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Magajiya ce daga Huntuwa.
Magajiya.
Eh.
To, Hajiya Magajiya daga Funtuwa.
Eh.
To, kin ji abin da ake tattaunawa ko?
Eh.
To, me za ki ce Magajiya?
Na'am. Eh. Eh, ƙwarai ko ina ji da ku. Allah kuma ya saka muku da alkhairi.
To, Magajiya daga Funtuwa ta ji abin da ake tattaunawa, ta mana addu'a. Allah ya saka mana da alheri, ke ma Allah ya saka miki da alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Ummi ce daga Kurani.
Ummi daga ina?
Daga Kurani.
Wane gari ne?
Bakori, jihar Katsina.
Ok, Bakori ne. To, me za ki ce akan abubuwan da muka faɗa wanda ake son ka dinga aikatawa don Allah ya soka?
Eh. Ni dai dan Allah malam matsala ce ga.
Matsala gare ki?
Ni dai malam matsala ce da ni, ba tambaya zan yi ba.
To me matsalar taki? To can tana sauraron talabishin, nan kuma ba ma jinta sosai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina wuni malam.
Lafiya lau, waye daga ina?
Abubakar ne daga ƙasar Musan wannan shirin.
Ok, Abubakar, kana lafiya?
Lafiya lau malam. Ya
Ya ƙasar Qatar?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah, ya iyalinka? Kana da iyali a can ko?
A insha Allah sati ne zai za su tafi in Allah ya yarda.
To Allah ya kawo ta lafiya.
Amin ya Allah.
To Allah ya sa albarka Abubakar.
Muna jin daɗin Wannan shayi malamu da muke nan kasan ƙasar sosai.
Ok, to alhamdulillah.
Allah ya sanya albarka.
To amin amin Abubakar. To mun gode Abubakar. To, mun ji Abubakar daga Qatar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Idan mutum ya bugo, kada ya tsaya yana sauraron talabishin ɗin da ke gabansa ko kuma ta inda yake kama mu ta kafan mu ta abin nan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, wace ce?
Malam, ina wuni, Ummi ce daga
Ummi daga ina?
Daga Jos.
Daga Jos.
Eh.
To Ummi, me za ki ce game da abin da ake tattaunawa cewa ka yi ƙoƙari ka shiga cikin waɗanda Allah yake so kuma ka nisanci aikata laifi saboda ka kafa cikin waɗanda Allah baya so?
Malam, sai dai in ce Allah ya kara mana, Allah ya kara ba mu ikon yin abin da Allah zai so mu ya ƙaunace mu.
To amin Ummi.
Allah kuma ya taimake mu ya kare mu.
To amin Ummi. Muna godiya.
Malam, Allah ina son samu lamban ka.
To bari sai an gama Ummi, sai ki sake bugawa. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, Harira ce ta dawo malam.
To Harira, kin dawo?
Eh.
To Harira, a cikin aikin da Allah ya fi so shine mutumin da yake amfanar da mutane. Aka ce ko ka sa wa mutum farin ciki, ko ka yaye masa baƙin ciki, ko ka biya masa dai abin nan bashi, ko ka bashi abinci.
Eh.
Kuma mutum ya zama yana aikata abin da Allah yake so na farilla, yana nisanta abin da Allah ya hana.
Eh.
Akan wanda muke tattaunawa.
Eh, to malam, gaskiya kamar na 11 da ka lissafo.
Eh.
Haƙuri.
Haƙuri, eh. Ba ki da haƙuri?
Kana gani za a yi maka, a'a, akwai haƙuri, haɗiye fushi.
Ok, eh, to kina da haɗi.
Maka abin kuma mutumin kana ga in ka rama ma ba abin da zai iya yi.
Gaskiya ne.
Eh, sai kai haƙuri don Allah.
To shikenan. Amma ke kina da haƙuri ai ko?
A'a, eh, to a'a, ya haƙuri amma don Allah malam, wani abu inda halin karama sai karama daidai da aka yi maka.
Eh, akan ma karaman shi ya fi Hajiya Harira. Alo? Ta Hajiya Harira ta ce na 11 mun yi magana akan cikin abin da Allah yake so, Allah yana son mutum mai haƙuri. Ta ce to ya kamata mu dinga haƙuri da juna, ko mutum zai rama abu kada ya wuce yadda aka yi masa, kuma yafewa ɗin ta tafi. Alo? Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, wace ce?
Aisha ne.
Aisha ne daga ina?
Daga Kaduna.
To Aisha ne, me za ki ce cikin abubuwan da muka lissafa wanda Allah yake so da abubuwan da suke kusantar da mutum zuwa ga Allah da kuma abubuwan da mutum ya yi su zai samu karɓuwa a wajen Allah?
Haƙuri.
Haƙuri ko?
Da tausayi. Eh.
Eh, daga ina kike?
Daga Kaduna.
To Aisha, ke kina da haƙurin?
Ina da shi, ba laifi dai.
Eh, ba laifi dai, ana ɗan taɓa haƙurin ko?
Eh, ana dai haƙuri.
To wace shawara za ki ba mutanen da ba su da haƙuri?
Ina da shi.
Ha?
Eh, shawarar da zan ba da shi ne kowa dai zama mai haƙuri.
A dinga haƙuri da juna ko?
Eh.
To Allah ya ba mu sa'a.
Ina so kuma ka sa ni a cikin addu'a akan karatu na.
To Allah ya baki nasara karatun da kike yi, ya sa ki nasara.
Amin, kuma Allah ya bani miji na gari.
To Allah ya baki miji na gari bayan ya baki nasara a karatu, ko ya haɗa miki duka biyun.
Amin. Amin malam, kuma ina son lamban ka wallahi.
To ba komai, sai an gama karatu. To kun ji ita Aisha daga Kaduna ta ce za ta yi tsokaci akan haƙuri. Cewa haƙuri yana cikin da abin da yake zaunar da duniya lafiya. Cikin abubuwan da muka lissafa 17, wanda shi ne ma ita Harira daga Guru ita ma abin da ta ce kenan. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sannu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina ji, wace ce? Wace ce daga
Kiran tarbiyya ta daga ne?
Eh, wace ce daga ina?
Aisha ce daga Funtuwa.
To Aisha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kina ji Aisha?
Eh, ina ji.
To kina ji ana magana akan ayyukan da Allah yake son masu yi.
Eh.
Ke wanne kike son, wanne kika fi yi, kuma wanne kike ba da shawara akan a riƙe shi da kyau?
To ina ba da shawara akan mu riƙe haƙuri kuma mu yawaita sadaka da kyautata wa mutane.
Kina ga ya kamata mu ƙara haƙuri kuma mu dinga yin sadaka muna kyautata mutane. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To Aisha daga Funtuwa Katsina ta ce ya kamata mu dinga haƙuri kuma a dinga yin sadaka. Kuma dama ga Ramadana yana tahowa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu, wace ce daga ina?
Hauwa ne daga Gombe.
Hauwa ne daga Gombe?
Eh.
To Hajiya Hauwa, kin ji muna magana akan mahimmancin haƙuri da kuma ciyarwa da sauran ayyuka na kirki da muka ce Allah yana son masu su. Kamar ka taimaka wa mutum yana ana bin sa bashi, ka taimaka masa ya biya, ko yana cikin baƙin ciki, ko kuma yana jin yunwa ka bashi abinci. Duk wannan yana cin ayyukan da Allah yake so.
Haka.
To ke wanne kika fi kuma wanne kike ba da shawara mutane su riƙe da kyau cikin ayyukan nan da Allah zai so su?
Ni dai ina ƙoƙarin yin sallah akan lokaci da kuma taimakawa wanda na ga yana cikin wani hali.
Alhamdulillah, alhamdulillah ya Hajiya Hauwa, kin yi abu mai kyau, Allah ya dawamar da mu.
Ina kuma jan hankalin mutane da su ringa sallah akan lokaci kuma su ringa taimakawa wanda wasu da shi.
Alhamdulillah ya Hajiya Hauwa, mun gode ƙwarai da gaske, wannan abu mai kyau ne. Na'am.
Kuma malam, ina neman addu'a a wajenka, ina cikin wani hali.
To ki dinga yin hasbunallahu wa ni'mal wakilu da kuma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, kuma ki yawaita salati ga annabi da istighfari.
Da Allah ya cire To malam, na
Insha Allah kika riƙe wannan, kowane damuwa kike ciki Allah zai yaye miki insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
To amin amin. Hajiya Hauwa ta ce ita babban abin da ya fi damunta shine kula da sallah akan lokaci, sannan kuma da taimakawa wani. Wannan ayyuka ne masu girma. Sannan ta ce tana cikin damuwa da baƙin ciki, muka ba ta shawara akan ta yawaita faɗar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, domin wannan addu'a an jiyo ta ne daga bakin Annabi Yunus alaihi salam lokacin da kifi ya haɗe shi. To kun san annaba sun fi sanin abin da za a gaya wa Allah ana cikin kunci. Shi kan ba wanda ya fi shiga kunci, tunda kifi ne ma ya haɗiye shi. Wanda yake cikin kifi ai kaga ya san me zai gaya wa Allah ya fito da shi daga cikin kifin nan. To shine ya ta faɗa wannan addu'a da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in ka riƙe ta kana cikin damuwa Allah zai yaye maka. To sannan ko muka gaya mata ta haɗa da kuma faɗa hasbunallahu wa ni'mal wakilu, domin lokacin da makiya suka wa Annabi taron dangi, wannan zikirin ya ta yi, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, Allah ya kori makiyan. Sannan muka ce ta yawaita salatin Annabi domin yana kawo farin ciki, da kuma istighfari, shi kuma yana kawo farin ciki, yana yaye damuwa, kuma yana yawaita arziki, kuma yana jawo yarda Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Waye daga ina? Lafiya kalau, alhamdulillah.
Wani shiri muke zama na an ba da lambar nan muka kira.
Eh, yanzu kai to me kake, kana sauraron shirin na yanzu?
Eh.
To ka san me ake tattauna a kai?
Na?
Ka san a me ake tattaunawa yau?
Eh, buga haka ina kallo ana tattaunawa.
Akan me ake tattaunawa?
Na?
Eh. Akan me kaci ana tattaunawa?
Eh, na ana tattaunawa kan irin haƙuri.
Akan to yanzu me zaka ce akan haƙurin tunda shi ka ji? To shi ya ce abin da ya riska a cikin shirin tare da mun kawo abubuwa kusan 17, amma shi ya ji ana ta magana haƙuri. To shine muka ce mana bayani, kuma ma bai gabatar da kansa ba. Assalamu alaikum. Wace ce daga ina? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Hassana ce daga Dutsen Kura.
Dutsen Kura wani jiha ne?
Jihar Katsina.
Akwai Dutsen Kura a jihar Katsina?
Eh.
To me zaki ce?
Hassana ce daga Dutsen Kura.
Muna jin ki, Hassana.
Jihar Katsina.
To me zaki ce?
Eh, ƙaramar hukumar Kafur.
Ok, Kafur ne.
Abin da zan ce game da haƙuri. Akan haƙuri zan yi magana.
To bismillah, yi magana akan haƙurin.
Eh.
Yi magana akan haƙurin.
To dama wasu saboda in mutum ya yi abu sai ka ji ana cewa ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, to haƙurin shi ya fi.
A dinga haƙuri ya fi ko?
Eh, haƙurin shi ya fi.
To shi kenan. Hassana daga Dutsen Kura, Kafur, Katsina. Ita ma dai haƙuri, ina ga haƙurin nan yana da muhimmanci don kowa sai ya tsallake komai ya tafi kan haƙurin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ina wuni malam?
Lafiya lau, wace ce daga ina?
Halima ce daga Damaturu.
To Halima daga Damaturu.
Eh.
To Halima, kina ji yau ana magana akan abubuwan da Allah yake son masu aikatawa da kuma abubuwan da Allah baya son masu aikatawa.
Eh.
To me zaki ce?
Ni wanda yake ina cikin kallo aka ɗauke wuta, na ce bara in kira in yi wa malam fatan alheri.
To mun go.
Amma yana da kyau inda mutum yake ya kasance mai haƙuri.
To ke ma dai kina ba da shawara akan a riƙe haƙuri da kyau.
Eh, saboda Allah yana tare da masu haƙuri.
Kuma yana son masu haƙuri.
Eh, haka ne.
Kuma haƙuri na mun ce kala uku ne, in Allah ya sa ka yi ka daure ka yi, shi ma haƙuri ne. In Allah ya hana ka ka hannu, shi ma haƙuri ne. In Allah ya jarabce ka da wani ciwo ko wata larura, ka mai da al'amari ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka mai da al'amari zuwa ga Allah, shi ma haƙuri ne.
Haka ne.
To Allah ya ba mu haƙuri.
To amin.
To Halima daga Damaturu Yobe, ta ma dai ta yi jan hankali akan dai a ƙara haƙuri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mutum ya bugo waya, to ta waya zai dinga magana da mu, saboda ana samun bambanci tsakanin zuwan sautin ta waya da kuma zuwansa ta talabishin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Binta ce daga Tsiga. Ina muku fatan alkhairi.
Ina ne Tsiga?
Allah ya saka da alkhairi.
Wace jiha ce?
Local government ne, Katsina State.
Bakori?
Eh, Katsina State.
Ok, Katsina.
Eh.
Tsiga kika ce ko ina?
Alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
To shi Tsiga kika ce ko ina?
Tsiga.
Tsiga. To me zaki ce akan haƙuri da ake magana akai da kuma sauran halaye masu kyau?
Eh, haƙuri. Haƙuri yana da mahimmanci saboda halaye na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To me zaki faɗa game da haƙurin iyali? Mutum ya haƙuri da matarsa, mace ta haƙuri da mijinta, mutum ya haƙuri da maƙota da iyaye da abokan arziki.
Eh, haƙuri yana da kyau, yana da mahimmanci. Allah ya ƙara mana haƙuri da zama lafiya da son juna.
To amin, amin, amin Binta. Alhamdulillahi, da bayanin Binta za muka kawo ƙarshen wannan shiri wanda asali dai mun magana ne akan waɗanda Allah yake so da kuma ayyukan da Allah yake so. Domin samu kira daban-daban wanda muka iya ɗauka guda 11 ne. Akwai Harira daga Guru Yobe, akwai Magajiya daga Funtuwa Katsina, akwai Ummi daga Bakori Katsina, akwai Abubakar daga ƙasar Qatar, akwai Ummi daga Jos Plateau, akwai Aisha daga Kaduna, akwai wata Aisha ɗin ma daga Funtuwa ita ma Katsina, akwai Hauwa daga Gombe, akwai Hassana daga Dutsen Kura Kafur Local Government Katsina, akwai Halima daga Damaturu Yobe, akwai Binta ita ma daga Bakori Tsiga Katsina. Wato kusan Katsinawa yau sun fi yawa a cikin wato shirin, su suka fi kira, daga su sai 'yan Yobe, sai kuma sauran jihohi da kuma ƙasan waje da muka samu kira. Muna fata abubuwan da muka faɗa na ayi Allah ya bamu ikon yi, wanda muka ce na a bari Allah ya bamu ikon bari, Allah ya bamu lafiya da zaman lafiya, ya ƙarawa ƙasar nan tamu albarka, ya kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah ka wa Najeriya albarka, ka raba ta daga fitintunu da tashin hankali da yaƙe-yaƙe da kashe-kashe, siyasa da aka tunkaro. Allah muna roƙonka ka zaɓa mana, kaka bamu da zaɓin kanmu, ka zaɓa mana mutane na ƙwarai waɗanda za su maye gurbin waɗanda za su gama. Sannan Allah muna roƙonka Ka kare mu daga dukkan fitintunu, ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu da rayuwarmu da addininmu. Allah ka sa mu yi kyakkyawan rayuwa, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Muna godiya da duk waɗanda suka bugo da waɗanda ba su bugo ba, da kuma waɗanda suke taimaka mana wajen yaɗuwar wannan shiri a ko'ina a faɗin duniya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.